Gari ya waye.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da shigowa sashen Gari Ya Waye. Mu ne muku lale da marhaban da sake kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, da fatan za ku ji daɗin kasancewa tare da mu a cikin shirye-shirye muka za mu kawo muku a daidai wannan lokaci tare da abokin aiki na M Said Kano. Ba na son manta da wannan sunan yau. Na faɗa ne.
Ba ki manta ba ai.
Ka san duk kanan da yake fara zuwa mun dan na sa akwai Kano a sunanka.
Eh, wani lokacin ma in kika ce M Kano ɗin za mu karɓa.
Ka san ni akwai special name da nake ce maka ai. In faɗa?
Mm. A'a.
A no, in faɗa mana, no, ai ba komai ai.
Ya in kin faɗa ma daidai ne.
Eh, mijin Ngozi.
Muna godiya.
Yauwa, shi yasa ai ba na son haɗa ɗaya sunan.
Naomi ya ƙoƙari.
Barkanka da shigowa, ya gida?
Alhamdulillah.
Ya me ke faruwa ne?
Ah, abubuwa da yawa suna faruwa, amma dai da kika ce me ke faruwa, wani abu ne wanda ya zo min raina, wanda kuma da shi kusan na wuni jiya.
Eh. Eh. Mm.
Naomi, na fita da safe, irin sassafe zan so ma Ngozi wani abu, ina kan hanya.
Mm. Hmm.
Irin ba babban titi ba ne ba.
Mm.
Sai na ga wani ɗan ƙaramin yaro. Har na wuce sai na ji ya riƙo hannu na ce don Allah tsallakar da ni.
Ayya. Allah sarki, wataƙila ma makaranta za shi.
Sai na ba kuma ba uniform ba ne a jikin shi.
Hmm.
Sai na tsallakar da shi titi. Ina tsallakar da shi titi sai ya ce min na gode.
Hmm. Yaron shekararsa nawa za ka iya
Yaron ɗan ƙarami ba zai wuce 6 7 ba.
Allah sarki.
Sai ya ce min na gode. Abin sai ya bani mamaki.
Ya samu tarbiyya mai kyau daga gida.
Sai na zura hannuna aljihu na ɗauko 200 na ce mai anshi. Sai ce a'a.
Ayya.
Na ce karɓa mana, har tsawa na mai ce an hana ni a gida.
Bai karɓa ba? Very good.
Har na zo gida abin yana cikin raina. Allah Naomi, har dare da je kwanciya sai na ringa mamaki, to irin waɗannan yaran wani irin training ko wace irin tarbiyya ake ba su a gida.
Tarbiyya suka samu daga gida, exactly.
Ka zo tsallaka titi, titin gashi kawai babur ne da ɗan keke suke wucewa, ba mota ma sai ta minti 2 ba ta wuce ba.
Mm. Hmm.
Amma ya ƙi ya gangancin tsallakawa, ya ce tsallakar da ni.
Wataƙila ma an faɗa mashi, eh, wataƙila ma an faɗa mashi a gida.
Na tsallakar da shi ya ce min ya gode, na ɗauki kuɗi na bashi kuma ya ƙi ya karɓa.
Ya ce a'a. So ka ga gaskiya Mustapha, eh, ka san exactly, ka gaskiya za mu ce gaskiya ya kamata a ce mu gode iyayen.
Eh, 'yan zamani fa, amma kuma kin ga yanayin tarbiyya.
Gaskiya sun instilling wannan training sosai a cikin yaran su.
Sosai, sosai.
Dama abin da ake so kenan. Ka gane, kuma gaskiya wani jan hankalin da zan yi, duk da ka ce shekarar yaron wajen 6 7 ka estimating, I think it's easy, eh, zai iya tsallaka titi, amma kuma akwai wasu wani abubuwan da wasu iyaye suke yi gaskiya wanda abin yana ɓata min rai a times idan na gani.
Mm, yaron ba babba ba ne ba.
Za ka ga makaranta yara da ba su kai shekara 3, 4, 5 suna zuwa ba, amma sai ka ga an bar su a hanya.
Mm.
A times fa wallahi har kuɗin mota ma ba a ba, sai ka ga suna roƙon 'yan keke napep dan Allah a kai su kaza, ba su da kuɗi.
Wannan mistake ne sosai. Da ayya, ayya.
Bai kamata ba. Shi yasa muke ake ba iyaye shawara, nemi makarantar da ke kusa da gida da yaro zai iya taka ba sai ya je wani wajen mai nisa ba.
Mm. Kuma ni kuma a wannan abun ma Naomi, makarantar da zaka kai yaro, inda yaron da bai wuce wannan shekarun ba, za ki iya rufe mayafinki ko hijabi ki kai sa ki je ki dawo.
Wallahi sai ka gansu a hanya, abin sai ka tausaya musu. Mm. Ki raka shi.
In ake ki fita ki tafi ki aikin ki, ko kuma baban shi ya ɗauke shi ya kai sa.
That's all. Gaskiya. Ya kai.
In ma duk wannan ba zai ba, ku nemi wanda zai ringa kai sa makaranta every month kuna ɗan ba sa wani abu.
Wallahi Mustapha sai ka gansu a hanya. Ina irin motar nan masu ɗaukan, ya ake cewa wannan motar da bashi da baya ɗin, zaka ga yara sun cika ciki an tatse haba.
A kori kura da ƴar ƙurƙura.
Why? Dan Allah.
Gaskiya dai duka rashin kula ne daga wajen iyaye, kuma yana da kyau a ringa kula sosai yanayin yadda yara su tafi makaranta da yanayin yadda tarbiyyar su kansu yaran take.
Bai kamata ba gaskiya. Eh. Mhm. Mhm. Sosai, sosai, sosai. Wannan tarbiyyar gaskiya is very important.
Ni dai wannan yaron gaskiya ya burge ni sosai, kuma idan ya tashi da makamancin ɗabi'an nan al'umma za ta amfane shi sosai sosai.
Mm. Mm. Mhm. Ba mu san me Fatima za ta ce ba. Na ga Fatima tana abin bai baki mamaki ba.
Mm.
Kuma gaskiya Fatima ya kama ban sani ba ko kina haɗuwa da irin ƙananan yaran nan akan hanya za su tafi makaranta, kiga suna roƙa dan Allah bani kuɗin mota, ko kuma suna roƙan masu babur ɗin nan dan Allah a ajiye ni a kaza. Kin taɓa haɗuwa da irin mutanen nan a hanya?
Kin san dama wannan kamar normal ne, ya zama
Ya zama jinin jiki.
An saba ma.
gama eh zama jinin jiki. Kuma irin wannan hakan shi yake iya kawo matsala na ba wai ana so ba ne ba. Wataran misali baka san ma mutumin da yara za su haɗu da shi ba.
Mhm.
Mm.
Mm.
Idan mutum ba na gari ba ne ba, sai ki ji an ce an sace yaro, yaro ya ɓata.
Gaskiya. Sosai ma.
Sosai.
Ko wanda za a ce zo na rage maka hanya ko wani abu. To yara ya za su yi dama?
Mm.
Daman dai yanda kuka faɗa ɗin dai, a zama cewa makaranta mafi kusa kuma a samu wani babba da zai ringa raka su.
Mhm. Kai su gaskiya.
Kulan nan dai a wannan ɗan shekarun dama suna buƙatar gaskiya a kula da su. Kuma kin ga yanzu ma lokacin sanyi da ake ciki, shi ma yara a ringa kula don Allah, iyaye a ringa sa musu kaya da zai kare su daga sanyi.
Gaskiya. Sanyi ya zo.
Sai ki ga yara ƙanana ƙanana wani lokacin abin tausayi wallahi.
Wannan gaskiya ne. Wallahi a hanya abin tausayi, eh wallahi.
Abin dai ba daɗi gaskiya.
To Allah ya sa dai mu dace.
Amin.
Sai a hankali ake cewa amma dai akwai damuwa ba 'yar ƙarama ba.
Mm, sai a hankali. Amma duk da lokacin sanyi ne na ga kuma babu shayi, ba abu ko ba wani abu mai zafi dai akan teburi.
Eh, kawai dai na ga wasu 'yan abubuwa ne akan tebur ɗin.
Eh,
To Fatima, meye ne ni kam?
Eh.
yau yam omelette za mu ci.
Yam omelette.
Haɗin doya ne da ƙwai.
Mhm.
In kika ce omelette, Dama da shi da Hausa.
Eh, yanda zaki soya kwai, like irin baki sa mishi wani abu ba, kawai dai ƴar albasar ki ne da tattasai da ɗanɗano. So shi ma haka za mu sarrafa shi, amma su za mu ɗan mishi ƙare-ƙaren abubuwa.
Ni na trust nake da in dai ƙare-ƙare ne.
Sai ta ce wannan leftover ne. Fatima, za mu dawo gare ki.
Sai kun dawo.
To masu kallo, da fatan da kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu je shirinmu na farko, wato shirin nan na harshe, harshe tubalin gina al'umma. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
Jama'a maza da mata, barkanmu da shigowa zangon harshe, harshe tubalin ginin al'umma. A yau muna tare da Dr. Abdullahi Asiru, Provost na Gari College of Education. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau ba wani maudu'i ba ne illa babbar riga na Malam Bahaushe da kuma nauyukanta. Dr., barka da shigowa.
Barka, na gajiya.
Da fatan kowa da kowa lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
A ga maudu'in mu aka ce babbar riga ta Bahaushe da nau'ikanta. Kuma sai gashi kai ba da babbar riga ka shigo.
Gaskiya ne.
To shin a gurguje menene wannan babbar riga ta Malam Bahaushe da nau'ikanta?
To a gaskiya kusan kowace al'umma tana da al'adarta. Za a iya cewa babbar al'adar Bahaushe wajen sutura ita ce babbar riga. Ita ce cikamakin sutura ta wajen Bahaushe. Idan Bahaushe ina so cikakken ado, ba abin da ya saka sai babbar riga da jamfata da wandonta. In ta kai ta kawo ma ya hada da rawani.
Ƙwarai.
Don kaga ana sa doguwar riga ko wata yar jamfa da sauransu, duk ba cikakkiyar suturar Bahaushe ba ce.
Ƙwarai.
Wani ana yi ne domin dai kare jiki. Saboda haka babbar riga nan ta Bahaushe tana nan kala kala. Asalin manyan rigunan Bahaushe guda biyar ne na gargajiya, amma kuma zamani ya zo ya sa wannan biyar din sun hayayyafa har sun yi jikoki ma. Yanzu babbar rigar Bahaushe ta fi kala 100, kala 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 daban-daban, ta fi kala 100. In muka koma waɗancan asalin guda biyar nan na gargajiya, akwai babbar rigar Bahaushe ana kiranta sace. Sace na cikin babbar rigunan, manyan rigunan Hausa, ita ce tafi kowace daraja da tsada da kuma wahala wajen ɗinka ta. Sannan muna da gare, muna da aganiya, muna da wundiya, muna da shakwara. Wata ana ganin, ana tunanin cewa shakwaran nan kusan ita ce kamar ƙaramar riga a cikin manyan rigunan Bahaushe. Waccan ita sace ita ce babba, za a iya cewa kamar ita ce ta sama. Ita kuma wannan shakwara ce kamar ta ƙasa.
Ƙasa, aha.
Domin ita shakwara yawanci za a ga bata da cikakken girma, kuma yawanci matasa sun fi saka ta. Saboda ita babbar riga sace za a ga an yi ta taji kusan ƙasa. Kuma duk ɗinkunan da ake yi na ado wanda ake na hannu, ɗinkin hannu, kama daga aska 2, aska 8, aska 9, akan riga sace ake yin su. Domin wannan aikin ina da nauyi idan ba a yi sace ba. Ita sace riga ce ake ta mai shafi a ciki, shafin ta daga sama har ƙasa. Kuma za a ga ita rigar Bahaushe, babbar riga, ta kasu kashi uku. Akwai uwar rigar ta tsakiya, akwai wanda ake jonawa, wanda ake saɓewa a dama, akwai wanda ake jefa a saɓe a hagu. Sai kan ka daga babbar rigar Bahaushe ta gargajiya ga ta kasu gida uku: tsakiya da gefen hagu da gefen dama. A tsakiyar nan, a nan ake yin duk adon da za a yi. Shi ake cewa fuska ce take sai da riga, fuska ita take kawo adon. Saboda haka kada magana wajen cewa fuska ce take sai da riga. A nan ake yin aljihu, a nan ake fidda wuya, duk a cikin wannan ta tsakiyar, a cikin uwar rigar. Kuma aka zo adon rigar, akwai adon da ake a aljihun. Misali, mu ɗau riga mai aska 9, wa irin wannan wacce na saka a jikina, aska 9 ce. An yi aljihun aska 3 a nan gefen dama, aska 3 a gefen hagu, haka shida kenan. Tsakiya sai a yi ado gashi, sai kuma aska 3 a gefen hannun hagu, ba a kai ta hannun dama. Duk abin da ba shi yake yana da ka'ida. Wannan asaken na ukun nan ba a yin sa hannun dama. In kai sa hannun dama, an san babawa ne kai, ba Bahaushe ba ma za a karɓa ba. Sannan akwai linzami da ake yi. Za a ga wasu yanzu zamani ya zo, tunda wannan sana'a ta ɗinki zamani ya karɓe ta, hanya ce ta samun cin abinci, wanda bai gaje ta ma ya shige ta saboda ya rufa kansa asiri. Sai ga an saka linzami a hannun hagu, kuskure ne. Wannan shi ake kiransa linzami. Me ake kiransa linzami? Ai linzami a bakin doki ake yi. To a gaba ike shine aka kata linzami saboda dan kare girman wuyan, inda ba ita za ga wuyan ya faɗi da yawa. Sannan ana yin wani abu ana kiransa a baya, wani ado ne shi ma ake kiransa kwado. Shi ma kamata kamar da kwado na cikin ruwa, frog dunkulalle, shi ne ake kiransa kwado. In aka zo aka yi wannan asaken a nan uku uku, wannan uku, aska 9 kenan. Sai a zo a yi sirfani a mai kuri, siffar kuri na makarantar allo, a yi shi a hannun dama. Sai a zo a yi ƙato a baya, tunda bayan yana da faɗi. Wanda za a yi a baya ya fi wanda za a yi kafaɗar hannun dama girma. Wanda ce aska 9.
Ita kanta askataran nan ba kala ɗaya bace. Muna da askatar mai dawakai, muna da askatar ƴar ƙoƙi. Me bambancin su? Ita waccan za a ga ɗauko aiki daga nan ya taho jikin aljihun, ya taho an yi irin wannan zubin sun taho, su ne ake kiransa dawakan ko ake kiranta ƴar ƙoƙi. An ƙara mata adan saboda shi kullum Bahaushe so yake ga kayansa da kwarjini. Da aka za ga duk kayan Bahaushe na gargajiya ba kaya mai kama jiki. Zamani ne kawo Bahaushe ke kaya fitted masu dama jiki, amma duk kayan Bahaushe, sutura Bahaushe daga ta mata ta maza, sutura ce mai wadata, mai yalwa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Tana da ƙwarai da gaske.
Bahaushe bai da takura a jikinsa ba. To kagan aka gama da wannan askar a jikin me ake a cikin sace, na gaya ma sace ne ita riga kinta mai shafi.
Ƙwarai da gaske.
Sannan muna da gare gare kuma irin shiginsu ɗaya da sace. Ita sace ana tsatsaga ma a ƙara faɗinta da ƙasa, mutum wani abu ana kiransa shige a din ta faɗi ta kwarjini. Ita ko gare kamar wannan take na gare ce, ba a sa mata shafi a ciki ba, ba wannan ƙara shigen ba, amma wuyansu iri ɗaya ne.
Okay.
An mata wuya mai murabba'i, mai murabba'i kusurwa huɗu, rectangular, kusurwa huɗu gashi. Sannan ana mata hannu hagu da dama, ana yin tsakiya. Sannan sai riga wundiya. Ita wundiya ta samu Ta uku kenan.
Ta uku kenan.
Ta samu suna daga tabarma wundi. Da ba yana tabarma ta kaba ta gargajiya, kan bature ka tabarmar leda. Za ga duk abin da bature i kawo kan i kashi, bahaushe yana da shi.
Ƙwarai da gaske.
Daga kan abinci, daga kan muhalli, da kan sutura, da ayan ayyuka na gidaje, duk bahaushe yana da su.
Ƙwarai.
Saboda haka zamani ke sawa zaman tare, ya ajiye nasa ya ɗauki bako, dan an ce tuwon kwaɗayi ya fi daɗi.
Ɗauki na wani. Ƙwarai.
Saboda haka wannan riga wundi wuyanta zagayayye ne ita kuma. Kaga da waccan gare da sace wuyansu mai kwana huɗu ne, amma ita kuma wundiya wuyanta zagayayye ne, kamar shan gora, kamar bakin gora, kamar bakin ludayi. Ana zuwa a yi mata wuyan, in an zagaye a masa aiki, aljiwanta kuma a tsaye suke. Kaga da sace da gare aljihunsu gashi kwana huɗu ne, babba ne, amma wani aljihu ake a tsaye, a tsaye suke guda biyu. Kuma ana bakin aljihun aiki, ana ɗauko aiki daga nan kafaɗa izo cibiya izirga kamar fasalin dalar gyaɗa. Ita ce riga wundiya. Kuma wandanta ma ana yin irin wannan aikin, ana yi masa ƙaramar kafa a yi mata irin wannan aikin don ita tare. Kaga mun samu riga uku. Sannan muna da riga aganiya.
Ita ce ta huɗu.
Ta huɗu kenan. Ita kuma aganiya yawanci hannunta baya kaiwa har ƙasa, a tsuke suke, tana da cuna. Me cuna? Wani yanka ake yi kamar lauje da ake yanko ciyawa.
Bari mu je mu ɗan huta tukunna, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah.
Masu kallo, da fatan kuna ilmantuwa da wannan ilimi da Dr. Abdullahi Asiru yake zubar mana a wannan zango, a wannan dandali na Harshe Tubalin Gina Al'umma. Bari mu je mu ɗan huta kaɗan, idan mun dawo shirin zai ci gaba. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kusa da akwatunan talabishin ɗinku, muna tare da Dr. Abdullahi Asiru. A kuma maudu'in da muke tattaunawa a wannan zango na harshe shine babbar riga ta Malam Bahaushe da nau'ikanta. A Dr. barkamu da dawowa a karo na biyu.
Barka, na gajiya.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ɗauko muna ta fashin baƙi bayanai akan babbar riga da Bahaushe ke sawa, daga su sace, su gare, wundiya, mun zo aganiya.
Bayani. Gare da wundiya, mun zo aganiya.
So sai na datsar da kai, kuma na san masu kallo suna matuƙar karuwa da wannan abu.
To alhamdulillah.
Bismillah.
To ita aganiya kamar yadda na faɗa, ita kuma wuyanta fasalin dalar gyaɗa, pyramid. Za ka dalar gyaɗa daga ƙasa ta yi faɗi sai ta zo ta tsuke haka. To ita wuyan da ita kasan fasalin dalar gyaɗa haka yake, haka yake towa da tsini sai i yanke.
Sai yanke.
Kaga mun samu kala uku ya da gare da sace ai wuyansu mai kusurwa huɗu ne.
Huɗu. Eh. Ƙwarai.
Ita wundiya ce zagayye.
Eh.
Ita kuma aganiya wuyan ne yake towa nan da tsini sai i zagaye haka.
Sai buɗe.
Kuma ita kuna da kamar ceceniya da wundiya wajen aljihu. Ita ma aljihun ta tsaye suke haka. Kaga wancan guda biyu aljihunsu mai kusurwa ne gashi ƙato. Su kuma wannan guda biyu da wundiya da aganiya aljihunsu a tsaye yake.
Ƙwarai da gaske.
Kaga Bahaushe da hikima. Kuma aljihun nan ana ajiye ajiye a cikinsa. Saboda haka ita hannun da ake mata za a ga an shanye shi kamar shan lauje nake faɗa, lauje da ake yanke ciyawa. Haka za a gani a tsoki hannun ike. Ita kuma wannan da gara da sace hannun ta je har ƙasa. A can ƙasa ana wani abu da ake kiransa jemage. Jemagen nan ƙarin yanki ake sawa domin ƙasan ya buɗe. Idan ƙasan bai buɗe ba, mutum ya zo tsallaka kwata zai faɗa, saboda ƙasan ya ɗame shi. Shi ne ake ƙara wani yanki a jikin hannun ake kiransa jemage, sai ƙasan ya buɗe.
Duk girman mutum da tsallaka kwata ba zai taɗe ba.
Bai taɗi ba.
Me yasa ake kiran wata riga rigar makaɗin nan doguwa da yake ba tamu bace, ta Laraba ce, ake yawan faɗa kwata na tsallakawa?
Saboda ba ta da
Su can ƙasar su ba su da wannan kwatocin.
Kwatocin, ƙwarai da
Nan ku kana da kwata, baka saba da ita ba, garin tsallaka ta taɗe ka, sai ka faɗa.
Ƙwarai.
So daga bai sai ce bari ba wannan rigar faɗi da ƙasa, domin yana da kwata a garinsa, In zo ba zai faɗa ba.
Ƙwarai.
To sai riga ta ƙarshe na jama'a, ita ce kuma yar auta a ciki, ita ma shakwara.
Mm.
Ita kuma shakwara falle ɗaya ake yin ta, ba a yi mata wannan ƙarin hannayen.
Mhm.
Yadin ake yankawa kawai kamar irin ta gaggawa ce da haka, kuma ta zamani ta matasa.
Mm. Ƙwarai.
Ita ma ne mata aljihu babba wanda ake zira hannun ta gefe haka, ana mata ɗan ƙaramin aiki da hannu na kwaɗo da linzami da kwaɗo a baya.
Mm.
Tana da cuna mai shan lauje, sai dai kuma ƙarama ce, bata kai ta aganiya ba.
Mm.
To rigunan Bahaushe kenan guda biyar na gargajiya.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Amma kamar ne na faɗa, zamani ya sa wannan riga ta yi ƙyanƙyasa. Waɗannan riguna guda biyar sun yi ƙyanƙyasa, sun haifar da 'ya'ya har da jikoki.
Mm. Ƙwarai.
Kullum za ga zamani ƙara fito da sabon riga yake. Yanzu akwai ta zamani za gani wani hannun an zo an shafa wani abu, an samu abu kamar atamfa.
Sa ƙwarai da gaske. Eh, a ƙarshen shi, ƙwarai da gaske.
Zamani ne.
Ƙwarai.
Saboda kullum za ga wannan babbar rigar da ba a canja to suna babbar riga ce.
Mm. Babbar riga ce.
Duk inda kai da gyara ta, sunanta babbar riga.
Ƙwarai da gaske.
Idan ma iya gwiwa kai ta, babbar riga ce.
Babbar riga ce. Ƙwarai.
Wata ma ga kusa ba a yi, amma dai ba za ka ce babbar riga ba ce, babbar riga.
Ƙwarai.
To in muka koma ita waccan sace na faɗa, wadda ita ce kamar uwar rigar, uwar manyan riguna, ita ce uwar garke a rigunan Bahaushe.
Ƙwarai da gaske. Mm. Mm.
Za ga muna da asake iri-iri, kamar da faɗa akwai aska tara, to akwai wanda ake kiranta aska takwas ko malum malin, ko ai saki ya fi talauci, ana mata taki wannan malum malin babbar riga, ko ai saki ya fi talauci.
Mhm. Mm.
To ita aska ta takwas ce, ana yin biyar a aljihu, a zo hannun hagu ai guda uku, biyar ɗin da ake yi nan ƙirji ai biyu ai uku, nan gefe ai biyu, kaga biyar kenan.
Mm.
Sai ai wannan adan, sai a zo ai mata ado a hagu, ai a baya, ai a nan kafaɗar. Sannan muna da aska biyu. Aska biyun nan kusan ita ce tafi kowace tsada a cikin rigar Bahaushe.
Mm.
Dan gaskiya ba aska ba ne, sai da ce ko takobi, dan aska karama ce, amma wata askar faɗin ta ma yafi faɗin hannu. In aka yi guda biyu na za ga tun daga saman aljihun har ƙasa sun cika aljihun.
Mm.
Ana yin ado a gefe. Kuma ita wannan tana nan kala kala. Akwai aska biyu mai wau, akwai aska biyu mai takalmi, akwai aska biyu mai tsaka.
Mm.
Na hannu ne ake yin. Za ga wata rigar ta fi dubu ɗaruruwa saboda tsadar yadin da ake shaddar da ake yi da kuma lokacin da ake ɗauka wajen ɗinka ta.
Tsadanta. Mm.
Watan ba a sa'a ba, in aka samu mutumin da ini yake yin ta, sai i wata 6 ma bai gama ta ba.
Riga ɗaya.
Riga ɗaya. Kuma da taimakon aikin da ɗazun na wancan bayani ne ba na ce akwai wanda aikin da mata suke a cikin irin wannan asaken, kamar irin wannan adan na gefe, mata ne suke yin sa.
Mm.
To hakan ga zo na babbar rigar, za a ga nan ɓarin hannun dama ana yin wani abu kamar wau, ado ne yake tasowa haka, sai ya zama kamar wau, amin kamar lamba 9, namba 9 haka, kamar namba 9 za a gani.
Mm. Mm. Eh, ina ƙwarai, ƙwarai ina ganin ita wannan. Eh.
A can bayan kuma sai a wani abu kamar namba 6, shi ma zai taso haka kamar lamba 6 ta turawa.
A baya ƙwarai. Yana ɗan girma haka.
Nan kamar 9 a dama, a baya kuma sai a yi kamar lamba 6.
Baya kuma kamar. Mm.
To za ga irin wannan ado ne ake, kuma cikinsa an cike shi da ɗinkuna. Za ga cewa a gaskiya wanda ya mutum ma ba mai juriya ba da kuma Allah ya sana'a ce ba, ba zai yi wannan aikin ba, saboda cin lokaci, saboda zamani kowa gaggawa yake.
Ba zai iya saboda wata ƙwarai da gaske.
Amma za ga su Allah ya hore musu wannan ce sana'a, anan suke ci, anan suke sha, anan suke riƙe da iyalansu, kuma sun yi sutura, sun yi muhalli da sauransu.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Yawwa,
Duba da yanayin wannan bayanai da ka yi na manyan riguna na Malam Bahaushe kusan guda biyar.
manyan riguna.
Shin za mu ce a wannan zamanin sarakanmu na wannan zamani a cikin waɗannan guda biyar ɗin wanne suke amfani da ita? Ko zamani da ya zo ya caccanza abubuwa su ma sun bi zamani?
Ai a gaskiya fadojinmu gabaki ɗaya ƙasar Hausa muna godiya su riƙe wannan al'ada tamu.
Ƙwarai.
Za ko da ana yin waɗannan
Na zamani.
na keke, amma dai su sarakunan da hakimansu da dagatansu da masu unguwanni sun fi amfani da na gargajiyar har gobe jibi.
Mm. Har gobe.
Don duk sallah in ta zo, ko za a yi wani hidima ko taro ko taron sauka, za a ga wani gargajiya suke sakawa, saboda girman asali an ci riƙe al'ada. Kuma duk duniya za a ga ɗan adam yana alfahari da al'adarsa.
Ƙwarai da gaske.
Za a ga yanzu ma al'adar ta Bahaushe ai ta yi na so, ba wai ka ce sarakai kaɗai ba, hatta za ga yanzu 'yan siyasan mu in kana so kai kwarjini za ga bari za ka sako.
Mm.
Wani ma ga ba Bahaushen ba ne, amma ya riƙe al'adar Bahaushe, ya san kayan Bahaushe suna da cike suke da kwarjini da kima da daraja.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Saboda haka za ga alhamdulillah sarakan mu muna jin daɗi su riƙe mana al'adu na suturan mu.
Ƙwarai da gaske. Duba da yanayin lokaci da yake ɗaga mana hannu a gurguje, shin a cikin waɗannan nauyuka na manyan riguna na Malam Bahaushe akwai wanda suka ɓace a yanzu?
Eh, akwai wanda suka ɓace da yawa.
Mm.
Akwai wata riga ana kiranta kwakwata, ta iya yanzu babu ita.
Mm.
Akwai irin wasu riga ta sala, akwai irin su bullan, Akwai duk sunayen riguna ne, zamani ya batar da su.
Mm. To, a gurguje, duk da ba lokaci, wani shawara zaka ba matasa masu tasowa domin riƙe al'ada, domin kuma a ƙara tabbatar da cewa wa'innan manyan riguna an ci gaba da amfani da su har generations na gaba da za su zo?
To, a gaskiya ba wani abu ne ya jawo, yanayin tattalin arziki da yanzu samun i zama ya karanci, ga tsadar rayuwa, ga samun ya karanci. Dole ta sa yanzu za ga al'umma yanzu kamar zamani ya musu wani irin abu da ake kiransa uniform, ya musu sutura.
Abin da kawai
Sai ka je masallaci Juma'a ya ga da ka zama babbar riga uku saboda tattalin arziki.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu abinci ake. Saboda haka wannan ce da za Yau, amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya warware mana. ba mu damar ɗinka manyan riguna.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah.
Mun gode da kasancewa tare da mu. Masu kallo, da fatan ku ji daɗin kasancewa da Dr. Abdullahi Asiru. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba.
Masu kallo, barkamu da shigowa zangon da muke kasancewa da baki don tattaunawa da su akan abin da shafi rayuwarsu ko kuma abin da suke yi. Yau mun karɓi bakuncin Musa Ibrahim Abba, mamallaki kuma shugaban University Higher Educational Online. Jami'a ce ko kuma mu ce wani institute ne wanda ake ba da karatu virtual, ba sai gani ga ka ba. Magana ce ta kana nesa za ka yi karatunka na diploma courses da sauran courses ɗin da ya kamata a ce ka iya acquiring. Malam, ga hannuna. Mun tashi lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
A'a, mutane da suka ganka an ce kuma kai ne mamallakin ita wannan institute, za su ce to dan matashi haka. So za mu so mu ɗan takaitaccen labarinka.
So, sunana Musa, and also ni ne founder and CEO na Eduversity. We are online higher education, muna higher education and kuma lifelong learning programs. Muna da partnership with top universities. Muna ba wa mutane access to in-demand skills, skills that are ake buƙatar su a labor market a yau. So
So what? Ina jin ka.
So basically, ɗan takaitaccen labari a kaina shine na tashi a garin Zaria. A Zaria aka haife ni, na tashi har na yi a nan ne primary school, na yi secondary school, a nan kuma na fara jami'a. So basically, we started university a 2021 when we understand that akwai skills wanda ake buƙata, wanda kuma yawancin mutanen da suke tare da mu a lokacin ba su da wannan skills ɗin.
Amma to me ya ja hankalinka ka kafa wannan? Iya mutane ba su da wannan skills ɗin da kake ganin ya kamata a ce sun samu ne, ko kuma a'a, akwai wani abu specifically da ya ja hankalinka ka establishing wannan university?
So abin da ya ja hankali na in establishing university a lokacin shine ina aiki da wani company a Lagos called Reveta Enterprises. So a lokacin muna aiki da su, amma sai kasance cewa mu ne kawai mutanen da muke da kalan wannan right skills ɗin. So aiki yana mana yawa, kuma muna neman mutanen da za su iya joining ɗin mu su yi wannan aikin a lokacin.
za su yi aikin.
So sai ya kasance cewa ba mu samu ba. So sai muka lokacin sai muka fara ba mutane training. So da muka yi sa application form na wannan training ɗin a lokacin, sai ya kasance kusan mutanen da suka yi applying mostly are people ne wanda suka yi graduating from universities. So da suke so su kuma yanzu sun yi graduating, sun yi NYSC, amma kuma suna zaune babu wani aiki. So sai muka ce this is also a great opportunity, bara mu fara training. Muka fara training ɗinsu, muka fara da mutane 50 a lokacin. So muna wannan training ɗin har sai muka zo kuma ka san yadda business yake, muka zama cewa we are deeping into the root of the system haka da sauransu. Har muka gano cewa most of them, za ga cewa courses ɗin da suka yi are not really really in demand in the labor market. Sai a lokacin sai muka fara intensivity, muka fara bootcamp courses haka ma mutane in general online. So muka zo muka fara da I think 200 people in 2021 muka yi.
Ok, daman 2021 ka establishing ita university.
Eh, so sai muka zo muka fara 200 people a lokacin. Muka ce sai muka cewa mutane kuma are really interested in learning those kind of skills. So a lokacin ne muka ɗauko hanya. So muka cewa idan in za ka zo ka yi bootcamp course for 6 weeks, ba wani abin da ba zai ɗauke ka wannan lokacin haka iya haka fara aiki.
A ce ka samu skills da duk ake da buƙata ce kana da shi.
in 6 weeks. So sai muka ce why not mu mai da shi intensive course kawai, ya kasance cewa za ka iya at least 9 months. From there then sai mu kuma haɗa ka da wani opportunities din, maybe if there is job, sai mu haɗa ka da wani job opportunity haka.
za ka iya
So haka muka fara intensive courses din. So it was like a professional diploma a lokacin. So but along the way kuma sai muka yi understanding cewa there are other challenges within this educational system beyond the right skills.
Sai ga kamar yanzu misali matsalar da za ga cewa yara yanzu sun gama secondary school, sun yi JAMB, amma zai kasance cewa sun yi failing JAMB din and kuma sai sun tsaya a gida har na tsawon shekara ɗaya ba tare da sun samu admission ko suna wani aiki ba. Sai muka ce it's also a great opportunity. So gap ɗin.
Saboda ku ƙoƙarin filling wannan gap da ake samu.
So kafin a ce ka samu aiki, ka shiga ka gama secondary school, ka shiga jami'a, a ce at least akwai wani kalan program da za ka yi undergoing wanda at least it will even prepare you for the university abun nan.
Amma san me za ka yi a university.
Yawwa.
Musa, mu kalli maganan da ka yi a baya na cewa matasa sun gama digiri ga NYSC har sun riga sun yi, su suka yi application lokacin da kuka yi wancan call for application. Sai kuka ga ba su da wannan skills ɗin. Me ya janyo hakan? Din da yanzu kai kana cikin system ɗin, kafin ma mu san daga 2021 to date mutane ne suka yi benefiting daga wajen ku. Me ya janyo wannan abin?
So there are a lot of things gaskiya da ya janyo wannan abun, duba da kalan lokacin da muke, we are in 2024 and although we are in the technology era, for instance, ka fahimta ai, and the business model for a lot of people have changed.
Correct.
So yanzu misali in ka lura, there is something we call ecosystem misali in terms of technology. So in the northern ecosystem, idan ka duba ga cewa there is short talent har yanzu. So misali, if I am building a technological company, how many people can I hire that have the right skills that will come and join me? So mutanen da kuma suka graduating from NYSC din a lokacin ko suka gama university a lokacin, zaka samu maybe wani ne ya yi studying history, wani ne ya yi studying wasu courses din wanda ba su ake da buƙata a labor market din ba.
Wanda ba su ake da buƙata ba.
To sai ga da yawa kuma sun gama wannan, sun zo kuma sun tsaya ba sa komi.
A university, in kuka samu makamancin irin waɗannan mutanen da suka yi waɗannan courses ɗin wanda ba su ake da buƙata a labor market ba, training ɗin 9 month ɗin da kuke ba su yana zama sufficient masu har su iya zuwa su iya yin wasu aikace-aikace a wani waje saɓanin abin da suka karanta?
Sosai kuwa.
Ta ya kuke da wannan assurance ɗin?
So we have what we call talent pipeline. So basically wannan pipeline ne for our students wanda idan ka graduate at university, we are vetting you. So once kai undergoing wannan 9 month program din, za ka shiga talent pipeline din. So wannan kuma is like a lifelong learning for you. So even after kai graduating from university, you still have opportunity to learn some other things before ka samu aiki. So wannan talent pipeline din namu a student wanda muka tabbatar da cewa they have the right portfolio, they develop the right projects, they have the right skills. So a lokacin idan employers suka zo suna neman talent kalan wa'innan, so kuma za mu connecting ɗinsu da wannan.
Za ku iya musu referring waɗannan.
Sannan for each student ɗinmu da suka be through our process of learning, muna haɗa su da internship opportunities. So from that internship kuma shine zai making sure ta cewa kafin ka join wani company as permanent employee, ka samu wani skills na gogewa na aiki da teams, in terms of teams da wasu abubuwa wanda employers suke looking for.
Gogewa. Daga lokacin da kuka establishing Eduversity kawo yanzu, akalla ba a ƙasar ba mutum nawa kuka iya training a wajen ku? Maybe ko daga matakin professional diploma ko diploma.
So for our bootcamp courses, akalla yanzu muna da mutane sama da 1,000 wanda suka yi undergoing gaba ɗaya bootcamp courses ɗinmu. And under our higher education, muna da at least 500 people wanda yanzu haka they are enrolled into Eduversity, that's class of 2026 ɗinmu.
Okay. Adadin mutanen da suke shiga, ya to za ka ga kwatanta da waɗanda suke samun aiki bayan kun sallame su?
So depends on how yanda mutane suka yi processing ɗin. Kasan misali za ga online learning ne, so akwai da yawa mutane za ga ma wasu sun fara, but za ga cewa sun gama, but kuma depends on your seriousness ne. Ka fahimta? So da yawa akwai mutane da za ga sun fara, wasu za su ɗan tsaya. Ka fahimta ai? So but da yake yanayin technology da muke building, it allow our students to undergo a rigorous process wanda it will allow us to understand the analytics da ke behind. Misali ko kai drop out, we are going to understand whether kai drop ko baka shiga classes. So but from the graduation ɗin da aka yi entirely gaba ɗaya, student da suka samu aiki, wasu are still on the pipeline.
Bari mu je hutun gajeren lokaci mu dawo. Sai ka ɗan sha ruwa kai ma ka huta. Masu kallo, za mu je hutun gajeren lokaci inda muke tattauna tare da Musa, mamallakin Eduversity. Da zarar mun dawo za mu ɗora. A dakace mu. Masu kallo, barkanmu da dawowa daga ɗan gajeren hutun lokaci. Muna tare da Musa, mamallakin Eduversity Higher Educational Online. Ka yi mana bayanin yadda abubuwa suke gudana.
Mu kalli sha'ani na partnership, ma'ana alaƙa da aiki da ka samu da Jami'ar Bayero, Jami'an Aminu, me sunanta ne? Jami'an Jami'an Ahmadu Bello University.
Ahmadu Bello.
Iya Jami'an Ahmadu Bello University ka samu wannan partnership ɗin, ko kuma akwai wasu international university da kake ƙoƙarin samar da alaƙa?
So currently yanzu akwai partnership wadda muke da shi da with Upgrad. So Upgrad wata ita ma kalan university ce a India. So Ita ma online ne, but su suna partnership with a lot of universities in the UK and US.
Ita ma online take?
Wanda partnership ɗinmu za mu kawo MBA programs ne and degree programs. So you can be able to enroll into our program through them, sai kuma ka samu certification exactly kamar wanda suka je UK suka yi karatu.
Su Jami'an Ahmadu Bello University, partnership da ka samu da su wani iri ne? Na BSc programs ne ko kuma na diploma programs ko kuma na intensive courses ɗin da ka faɗa ne?
So basically yanzu partnership da muke da shi da Ahmadu Bello University na diploma programs ne wanda muka yi running currently yanzu. So but in the nearest future akwai other courses da insha Allah za mu yi onboarding by next year insha Allah.
Akwai ƙalubale da yawa da ake samu musamman ta fuskan technology a Nigeria. Ya Eduversity take ƙoƙarin tackling makamancin wannan matsalolin, musamman ga ɗaliban da suke karatu a wajen ku?
So basically, in terms of technology, I would say in the educational system, we have built one of the intensive platform wanda zai allow the student from anywhere to learn with rigorous data analytics akan shi, wanda it allow us to measure student metrics akan system din. So data muke using wanda muke understanding student behavior from the day you start learning to the day you finish.
Da performance ɗinsu.
The performance, the attendance ɗinka da komi is actually integrated into that system. So kai ba za ka san ma ana ɗaukan attendance ba, but muna ɗaukan attendance ɗinka saboda ka san at the end of the day akwai metrics ɗin da muke ba mu ita kanta university ɗin na performance na student. So
Ɗalibanku da suke karatu a wajen ku, wani dashboard suke da shi wanda suke shiga su taking lectures da sauran exam, thesis da wasu abubuwa, ko kuma yaya abin naku yake? Ka san har yanzu misali kamar arewacin Najeriya ba a gama wayewa da online courses ba, an fi gane mutum ya je makarantar gani gaka ka yi karatu da makamancinsu.
So muna da dashboard wanda muke ba ma student. So once ka zo kai processing application ɗinka ka samu admission, da zaran class ya fara za mu baka all necessary information ɗin da kake need a dashboard ɗinka. So da ka je ka yi login into your LMS, za ka ga classes ɗinka, za ka shiga, za ka fara aji. So our classes are pre-recorded, so which means you can learn anytime, anywhere.
Kana zaune za ka kunna ka kalli video lectures ɗin da aka yi da makamantansu.
So akwai quizzes, akwai test, akwai assignment. So all Duka a wannan dashboard ɗin.
Duka a wannan dashboard.
So duka a wannan system ɗin naka za ka shiga ka je, idan assignment ya yi each week za ka je kai login, kai taking assignment ɗinka, kai submitting. Lecturer shi kuma daga dashboard ɗin shi ma zai receiving ya marking, za ka ga performance ɗinka zai
Da kai magana lecturer, sai wani abu ya faɗo min. Yawanci online universities ɗin ana maganan ba su even ma'aikata kamar malamai da za su yi aiki ko kuma non academic da makamantansu. Ya Eduversity take da wajen ma'aikata?
So wajen ma'aikata, I will say We do the best.
Kai kaɗai ne?
We do the best. We take the best. We do the best. So basically, ma'aikatan mu in two categories ne in terms of lecturing. So muna lecturers, which are very talented individuals, doctors from Ahmadu Bello University, and we also have our own industry expert. So basically zaka samu ma industry expert ɗin da muke da shi, zaka samu wasu na aiki a Andela, wasu na aiki a Google da dai wasu manyan kamfani. Mostly gaskiya our lecturers in terms of technology suna zuwa daga Lagos ne. So that's where they are coming from because we believe.
Me yasa Arewa?
So basically for now we are thinking of Arewa, but we have to connect also the talent also for people that have that right skills in Arewa.
Makamancan ɗaliban da kuke samu, are they come from arewacin Najeriya ko kuma from southern?
So lokacin da muka fara, they are coming from southern Nigeria actually.
Yanzu
So but right now, as you know, we channel more of our energy towards the north. We get more of application actually from the north.
Ƙalubale da Eduversity take fuskanta a matsayinka na mamallakinta, wani irin ƙalubale kuke fuskanta?
So zan ce talent, I will still go back to the talent issue. So currently right now yanzu zaka samu da yawan kamfanoni kalan Eduversity wanda suke build technology a ko'ina, zaka samu cewa samun right people ɗin da za su zo su join ɗinku is very hard.
Nan da shekara 5, ya kake kallon Eduversity ta fuskan technology space?
So ta fuskan technology space, Eduversity zan ce insha Allah will be one of the best in terms of as far as you want to hire the best talent, whether you are from the north, you're from the south, or you are from US or UK. Insha Allah, we will try our best in seeing that all our graduate and all our talent are doing their best In terms of performance with any employer da muke ba su.
Ka yi maganan nan da wasu shekaru kaɗan kuna ƙoƙarin samar da alaƙa da wata universities da wasu ma'aikatu, jami'o'i da suke ƙetare, za ku dinga ba da karatun digiri kamar ka je UK. Kamar a wasu courses za ku mai da hankali wajen ba da makamancin wannan karatun? Din da farkon maganan ka ka ce ka karanta history, ka karanta kaza, ba su ake da buƙata a labor market ba. Wasu courses za ku mai da hankali wajen ba ma ɗalibai?
So basically, we have a good circle for our courses. So kaga in terms of technology, zan ce we have more like courses of artificial intelligence, data analysis, data science, software engineering. So all those are kind of courses in da za mu dinga offering in terms of whether BSc or master's program.
Malam Musa, Online universities da kamar Eduversity centers suna da wasu gurare da suke da shi kamar shingaye.
business.
Ka fahimci shingaye da ake da shi na karatu, gurare haka, jihohi da makamantansu. Ku kuna da makamancin wannan shingayen?
Muna da shi, muna da shi a Lagos, muna da shi a Kaduna, muna da shi a Kano yanzu haka. So but apart from that, like I said earlier, muna kuma leveraging akan wanda Ahmadu Bello University take da shi. So Ahmadu Bello University Yes, so suna da nasu learning centers inda students ke exam, like our exams are physical, so which we also leverage that aspect of them to offer our own examination.
Tunda already kuna da partnership da su. Malam Musa, a lokutan da ba na aiki ba, me kake yi don ka samu nishaɗi?
A lokutan da ba na aiki ba, zan ce ni anya rayuwa na akwai nishaɗi a cikin ta kuwa?
Akwai rayuwar ɗan adam da babu nishaɗi?
Gaskiya ba na ce ba. Ba na ce akwai wani physical nishaɗi da nake yi ba. Maybe ya abin da zan iya yi maybe shine ɗan kunna kallo in kalla fim haka ko wani abu. I think shine abu kaɗai zan ce nishaɗi haka dai a rayuwa yanzu.
So wane films ka fi kalla?
So gaskiya na fi kallon technology film actually, film that has to do with business either or technology.
Shawara ga matasa don su mai da hankali su yi karatu ko kuma su mai da hankali ma wajen ƙirƙirar wasu initiative kamar yadda kai ma matashi ne ka ƙirƙiri Eduversity. Wace shawara za ka ba su?
So shawarar da zan ba da, idan kana so ka building technology company ko kana so ka building wani business haka, number one thing you have to do is to find your purpose of doing that. Then I will say after finding purpose, you find consistency in doing it. Every day, anytime ya kasance cewa that's the abin da kake so ko ka yi shi kake so ka yi.
Abin da kake so ka yi ɗin dai.
And then kuma I will say you have to be patient, kuma sai kana da faith. In baka da faith gaskiya I don't think that thing is going to happen. And then also never give up.
Ai ta yi, ai ta yi.
A ta yi.
Kai maganan patience, shekara nawa ka ɗauka kana haƙuri kafin kai ga wannan level ɗin?
Gaskiya akwai shekaru da yawa, mun kai shekara 4 haka I think.
Kamar nawa?
Kamun wannan level ɗin ce daga lokacin da na fara aiki in terms of technology 2017 da aka irga zuwa yanzu. So kaga at least akwai shekaru da dama.
Shekaru da dama. Wajen shekara 7.
Gurin shekara 7 kafin mutum ya kawo wannan.
Ga hannuna. Mun gode da lokacinka.
Thank you so much.
Masu kallo, na tabbatar kun ji daɗin yadda Malam Musa ya bayani Eduversity da wani ƙoƙarin da suke da ma me ya kamata matashi ya yi don ya zama shi ma wani a rayuwa kamar yadda shi ma ya zama. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora, a dakace mu. Masu kallo, baraba Nami, abubuwa da yawa suna fa faruwa kuma mutane da yawa suna da hazaƙa, suna da baiwa, za ki ga abubuwa da yawa.
Sosai.
Sai dai koyaushe mu ringa jinjina bakinmu da suke jimurin shigowa a tattauna da su, suna sharing abubuwa daban-daban.
Abubuwa dai daban-daban. Gaskiya suna ƙoƙari. Life experience, ka san wani experience amma in ka ji sai ka ga kana da hope ma nan gaba.
Sosai sosai.
To Allah ya sa dai mu dace.
Fatima, sarauniyar girki, Queen Elizabeth.
Na'am. Na'am.
Kuma fa haka ne fa, title ɗinta kenan fa, sarauniyar girki.
Eh mana, da ita kaɗai.
Ya kamata a yi tabani ɗinta gaskiya. Za mu ba da saƙo lokacin za a yi tabani da za a share invitation card gaskiya.
Gaskiya za a yi gayyata.
Za a naɗa ki sarauniyar girki.
Eh mana. To Fatima, idan kin shirya mun dawo gare ki.
To gare ki.
To na gode. Masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan yam omelette ɗin, ana buƙatar mai, ana buƙatar ɗanyen ƙwai, ana buƙatar sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi, ana buƙatar peas, ana buƙatar kifi sardine, ana buƙatar albasa da kuma dafaffiyar doya. Da haka sai ku biyo mu don ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, farko abin da za mu fara da zuba sardine ɗinmu, kifin gwangwani. Za a ɗan dagargaza shi.
Ko sardine ko nama kaza, duk wanda kake da shi. Amma naman idan kaman kana da mince meat haka wanda za a dafa shi da kayan ɗanɗano da kayan ƙamshi, ba wai ɗanye za a yi amfani da shi ba. Ita ma kazar an fi buƙatar tsokar kaza. Sai kuma ga albasa zan zuba ta, sannan kuma ga peas shi ma zai shige gaba ɗaya. Bayan peas, any other vegetable da kake buƙata irin su carrot za ka iya sakawa ko su koren tattasai, amma dai ba wai irin manya can ɗin nan za a yanka su ba. Amma left over ce kake da ita haka ta yi ragowa, duk za ka iya amfani da ita. Ko da irin soyayya ce haka da aka soya ta, kawai dai a dagargaza ta, abin da ake buƙata kenan, ko kuma irin a yanka ta ƙanana ƙanana ɗin nan. So tunda mun ce kuma yam omelette wato daman na doya ne, so zan ɗan ƙara yawan doyar. Daga nan kuma zan saka su sinadarin ɗanɗano da kayan ƙamshi. Wannan ɗan black pepper ne zan saka, wannan curry ne zan saka shi, wannan kuma paprika ne ita ma. A sauƙaƙe za a iya cewa kamar busasshen tattasai kenan. In kana da ma irin su chili powder, barkono kenan, ko kuma attaruhu, duk za ka iya haɗawa ka zuba a ciki. To sai kuma sinadarin ɗanɗano, ba da yawa zan sa shi ba saboda kun san kifinmu shi ma yana da ɗanɗano a tare da shi. To daga nan yanzu abu na gaba da zan yi shine ga ɗanyen ƙwanmu zan kaɗa shi. Bayan an kaɗa shi za a zo a saka shi cikin wannan mixture ɗin, ko kuma shi kansa mixture ɗin za a iya ɗiban shi sai a zuba a ciki. Zan ɗan ƙara shi. Yanzu za a zuba mai kamar dai yanayin yadda za a yi suyan ƙwai, haka za a yi. Man ba wani can mai yawa ba, kuma kun ga duk abubuwan da muka zuba already an riga an dafa su. Shi kansa peas ɗin da na saka ba wai ɗanye ba ne ba, sai bayan da na dafa shi sannan shine na zo na haɗe a ciki. Ashe ya mutu. To gashi dai kamar yadda kuke gani ina ɗan soyawa ne da albasa kaɗan haka, man ya ɗan yi zafi sai a ɗauko wannan mixture ɗin sai a zo a zuba a ciki. Bayan doya za ka iya amfani da dankali idan kana so. So ba wai dole doya ba, amma dai in da dankali za ka yi so zai tashi daga yam omelette zai koma potato omelette. Mustapha, kafin ka tambaye ni za a iya da dankalin Hausa, ban taɓa gwadawa ba, amma dai dankalin Turawa.
Ba amma dai Fatima ba dai yawwa, tambayar da zan yi ke saboda ya fara ha. Yawwa.
Tambayar da nake so na yi kenan.
In ma kuma kana so ka gwada da makani, ka gwada ka kawo mana feedback.
To.
Mustapha, kai za ka gwada.
Eh, zan gwada amma dai sai na fara yin test.
Shi zai gwada.
Eh, dama ai sai ka gwada a gida.
In ya ba da ma'ana.
Eh, kaka kama da shi na sai ka gwada a gida in yi maka.
Na ɗan rage man ne saboda da farko na so na yi shi kawai guda ɗaya sai na yanka musu, amma dai kamar zan yi daban-daban guda biyu.
Kowa ya mishi nashi.
Kowa a mishi nashi.
Mm.
So za mu ɗiba, za mu zuba.
Yawwa, to wannan yayi.
To wannan cokali uku kika saka, na ciki zai kai cokali uku?
La'ila. A'a Mustapha, ban san ka da haka ba.
Ai na farkon nan nawa ne.
To ai shikenan, maybe na cikin na baya ma yafi yawa.
Ni dai ba ruwa na mai rabo ne kawai. Shi ma na ga ya ɗauko alamun.
Shi ma zai rabe ko?
Bismillah to.
Ya rabe?
Bai rabe ba.
Okay.
Kuma rababben shine rabonka Mustapha.
Inda ya rabe sai in ce to wannan daga 'yan bayan fage ne. Wanda bai rabe ba shikenan ai.
To, Naomi, Mustapha?
To, an kammala.
Mustapha, kar in ga ka canja.
Kin san hankalina yana kan nawa?
Eh, ka bata ta fara shigowa.
Ai na ga kamar ma ta canza, ta yi switching ai.
Eh, shine zai ɗauki abin nan, ka bata ta fara shigowa.
Wannan ne nawa ai. Hankalina yana kan wannan.
Ba komai, ɗauki wannan ɗin. Ai wannan ɗin da ɗan faɗi.
To ai shikenan.
Ba laifi. Ai nawa ɗin ne ya rabe biyu.
Tunda kike wannan abin, kin san me nake so ma in tambaye ki? Kina ta cewa sardine, sardine. Kin san shawa?
A'a, har ƙaguwa ma na sani, ko in ce har ƙawara ma duka.
Ana sa shawa kuwa? Ai shi ne.
A'a, kaga kamar ina crayfish haka zaka iya mai da shi powder in baka
Yauwa, eh, za a iya pounding a saka.
Eh.
sa, in baka da sardine ɗin nan ka saka shi a ciki, shi ma zai ba da taste sosai.
Eh. To ba iya sardine ba ake wannan harkar ko?
Tima,
Ai da na'am.
kika ce omelette, ni sai in ce da ba dan ban sani ba, kin san ke ku chef ɗin nan akwai bawa abinci suna.
Mm. Ni ma ina wainan me?
Ai wannan wainar daga yadda aka yi kullun da kuma yadda aka soya, ai wainar doya.
Eh. Eh.
Wainar doya, a'a, ki dai bashi dai kamar yadda zaki soya kwai dai. Ai wannan kin ga soyayyen kwai ne amma an sa mishi abubuwa a ciki.
Kin san ni ma ina ba ma irin wannan girkin naki, ni ma ina ba su suna. Suna daban-daban.
Eh, wancan ka ce menene?
Dan da kwale.
Dan da kwale, to yau kuma wannan fa me?
Eh, to wannan ai Naomi ta riga ta bashi suna.
Wainar doya?
Wainar doya.
Wainar doya, to masu kallo mun karɓa gaskiya.
Fatima, abun nan yayi daɗi.
Ba laifi.
To na gode.
Kuma masu kallo sun gode.
Ka ba su sun ɗanɗana? Kake musu suke.
A madadin su sun gode.
Okay. To ai kai ka ce daɗi, ni baka tsaya ka ji ni na judgment ɗin ba.
To, naki judgment ɗin.
Bari in ƙara.
Ai wai kin ga ku kuke wakiltar su.
Amma Fatima,
Na'am.
me yasa baka ji wani irin, me yasa ya daɗi haka? I'm just curious.
Ah.
Abin yayi gaskiya, ba laifi.
To, masu kallo an ba ku sata ansa, sai ku gwada kuma ku tambayi kan ko ku ba da ansa me yasa yayi daɗi.
Ya kamata gaskiya su gwada.
Sarauniyar girki, so nake na sallame ki don mu cinye abun nan fa.
Eh, ni ma akwai wani ɗan ragowan spoon ɗaya sai in ɗan soya.
Eh. To yayi daidai, Allah ba da lada.
Amma kuma kafin ta tafi,
Masu kallon mu.
Eh.
ka san kusan kullum mukan ja hankalin mutane, ba wai kawai ka samu abinci ka dinga ci ba. Wannan yanayin da muke ciki an exactly ake so.
Abinci mai gina jiki ko?
Yanzu ka duba wannan abinci da muka ci, ai kaga kusan za mu ce duka balance diet din an samu an wannan.
Sosai, sosai, sosai.
Ba ce dole sai ka ci wani kaza ko a'a, dan kaɗan haɗa ne gaskiya saboda jikin naka ya ɗan samu wannan lafiyan da ake so.
Ita ma ita ma kaza in ta samu a ci.
Naomi, ka zan ba ta sawa a ci fa yauwa.
Ya ƙado aka samu a ci, wai in case wasu wani zai dinga cewa in ba kaza ba ne ba, akwai other varieties of proteins zaka iya ci ai sosai.
Eh, eh, na gane abin da kike nufi gaskiya.
To Fatima, sai ki masu kallo sallama.
Fatima,
To masu kallon mu, assalamu alaikum.
haka ɗin da ne ai mun sallame ki.
Na bar ku lafiya.
Mun gode. Naomi, abu yayi daɗi kuma mun gode.
Mustapha, kai zaka rufe. Sauri zaka yi. Yayi.
Masu kallo, tun daga tattaunawar mu ta farko da jan hankali da muka yi akan iyaye su dinga kula tarbiyyar yaransu da kuma kula da su yanayi na sanyi da sauran abubuwa, da bakin da muka kasance da su, da ita kanta Naomi da Fatima Gwadabe sarauniyar girki, da jagororin shirin da ke bayan fage da abokan aikinmu, muke ce muku mu kasance a wani makon idan Allah ya kai mu. Sai dai kasu manta, shirye-shiryen suna nan akan manhajar Arewa 24 on demand da YouTube channel. A kowane lokaci za ku kasance da Arewa 24 in kun so.
Gaskiya ne.
You're welcome, sir. Thank you, Malam Musa.
Alright, shi kenan?
Shikenan.
Alright. Masha Allah.